Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon sihiri, babi na 12. Kuma ya ji kansa ya ƙara girma yana neman rinjayen gangar jikinsa. Ko da Boka Darbusa ya tabbatar da cewar wannan baƙon jarumi ya fi shi ƙarfin damtse nesa ba kusa ba, kuma ya fi shi iya yaƙi, sai ya miƙe tsaye zumbur cikin matuƙar ƙarfin hali da nuna kamar ci gaba zai yi da yaƙi. Amma sai ya juya da baya ya falfala da gudu izuwa cikin daji kamar dunduniyar ƙafarsa za ta taɓo ƙeyarsa saboda ƙarfin gudun. Ko daga nan abin da ya faru sai ɗan wada da Ziyan ya sauko daga kan doguwar bishiyar da yake kai, ya ruga zuwa gaban baƙon jarumin ya shiga yi masa kirari yana cewa, "Ga ƙiƙudu maganin sa gudu, ga mai dogaro da Allah dodon kafirai." Ko da jin wannan kirari sai baƙon jarumin ya ɗaga wa da Ziyan hannu yana mai yi masa nuni da ya shiru, kawai sai ya nufi cikin gidan Boka Darbusa da sauri. Shi ma da Ziyan sai ya bi shi da sauri. Ni ma ganin Boka Darbusa ya gudu sannan baƙon jarumin ya nufi gidan Boka Darbusa ya sa ni ma na bi bayan su. A can fadar Boka Darbusa kuwa, bayan an shafa kusan rabin sa'a ana gumurzun yaƙi tsakanin su Yarima Lubainu da dakarun da ke cikin fadar, su Lubainu na ta samun nasara suna ta dagargazar dakarun, sai da suka ƙarar da su gaba ɗaya. A lokacin ne suka gaji liƙis, don haka sai suka zube ƙasa suna haki da numfashi, kamar ransu zai fita. Faruwar hakan ke da wuya sai suka ji takun sawaye da yawa daga can wasu ɓangarori na gidan da yawa ana rugowa zuwa inda suke. Al'amarin da ya matuƙar firgita su kenan suka mimmiƙe tsaye a tsorace. Kafin su yi wani yunƙuri sai ga waɗansu samudawan dakarun mutane masu ƙirar mutanen farko, riƙe da mugayen makamai suna tuttuɗowa cikin fadar ta gabas da yamma, kudu da arewa, su da yawa ba adadi. Nan da nan suka yi wa su Yarima Lubainu ƙawanya. Ko da ganin haka, sai Sarauniya Hisatul Sawara ta yarda takobinta ta dubi Sarki Darmanu da Yarima Lubainu cikin alamun karayar zuciya ta ce, "Ai shi kenan kuma tamu ta ƙare, domin babu yadda za mu iya kare kanmu daga sharrin waɗannan dakaru a wannan yanayi da muke ciki, babu wani ƙarfin dantse ko na sihiri da zai cece mu. A yanzu duk burinmu ya rushe, kuma ƙarshen rayuwarmu ya zo, sai dai mu rungumi ƙaddara. Idan muka ce za mu yaƙi waɗannan dakaru ma za mu ɓata ƙarfinmu ne a banza, ba tare da mun samu ko da nasarar sisi a kansu ba." Ko da Sarauniya Hisatul Sawara ta zo nan a zancenta, sai jikin Yarima Lubaini da na Sarki Darmani ya yi sanyi. Take shi ma Sarki Darmani ya yarda takobin hannunsa. Shi ma Yarima Lubaini har ya yunƙura zai yarda takobinsa, sai ya fasa ya ce, "Kai, ai da dai na mutu rago gwara na mutu jarumi, tsakanin mutum da sa'a da rabo mutuwa ce, don haka dole ne na jarraba sa'ata." Yana gama faɗin hakan sai ya ɗaga takobinsa sama, ya riƙe ta da hannu biyu. Ko da ganin haka sai shugaban dakarun ya bushe da dariyar mugunta ya ce, "Kai yaro, haƙiƙa ganganci ne ya kawo ka nan gidan domin babu abin da za ku samu face ajalinku." Ko da gama faɗin hakan, sai shugaban dakarun ya ɗaga hannunsa sama ya bayar da inkiyar a afka wa su Yarima Lubainu. Kafin ɗaya daga cikin dakarun nasa ya yi wani yunƙuri, sai aka jiyo kabbara ta cika fadar gaba ɗaya. Take kowa ya waiga baya zuwa inda sautin kabbarar ya fito, kawai sai aka hango baƙon jarumi riƙe da takobinsa ya falfalo da azababben gudu. Tazarar da ke tsakaninsa da waɗannan dubban samudawan dakaru ya kai taku 20. Amma da ya daka tsalle guda ɗaya sai gashi ya faɗo a tsakiyarsu, ya hau su da sara da suka, nan fa ya tarwatsa su, shi kaɗai ya zame musu garkuwar annoba. Da zarar sun yunƙuro da nufin su yanyame shi, sai kaga ya tarwatsa su yana filfilwa a kansu da samansu, tamkar katantanwa ake murzawa. Kuma duk inda ya kai sara guda, sai dai kaga mazaje sama da 40 sun zube ƙasa matattu. Ko da su Sarauniya Hisatul Sawara suka ga wannan gagarumar jarumtaka ta ban al'ajabi wacce ta fi gaban hankalinsu da tunaninsu, sai suka cika da tsananin mamaki, suka zazzaro idanu suka zuba wa sarautar Allah idanu kawai. Nan fa yaƙi ya ƙara tsamari, ya zama na cewa dakarun sun fusata ainun, suna daɗa afkawa baƙon jarumin ta ko'ina da dukkan ƙarfinsu. Suna kai masa sara da suka, Duk da cewa ragargazar su baƙon jarumin yake, jini na feshi da fantsama kuma sassan jikinsu na yawo a sama, yana zubowa ƙasa suna ihu da kururuwa suna zubewa ƙasa. Sai da aka shafa sa'a 2.5 ana wannan mummunan azababben yaƙi. Ɗaya daga cikin dakarun bai samu nasarar ko da ƙwarzanar jikin baƙon jarumin ba, kuma ba su ga ya gaji ba. Ci gaba yake da ragargazar su kawai, amma saboda tsananin yawansu sai kaga kamar ƙaruwa suke yi. Duk wannan abu da ke faruwa, ɗan wada da Ziyan na shige ƙarƙashin wani tebur ya ɓuya. Yana morewa idanuwansa kallo, kuma yana karanta addu'ar neman tsari don kada tsautsayi ya haushi, domin shi a rayuwarsa ko riƙe takobi bai taɓa yi ba bare ya iya yaƙi ko ya kare kansa. Haka dai aka ci gaba da wannan mugun azababben yaƙi har aka sake shafa wata sa'ar guda. A sannan ne fa Samudawan dakarun suka gane cewa shayi ruwa ne, domin tuni baƙon jarumin ya gama kashe kaso 2 cikin kaso ukunsu. Waɗanda ba su mutu ba kuwa sun zama nakasassu, wasu sun rasa ƙafafu, wasu hannaye. Aiki, wasu ma sai kaga an zabtare rabin kafaɗarsu. Tsabar taurin rai ne ya sa ba su mutu ba. Ko da ragowar Samudawan dakarun suka tabbatar da cewar lalle ba za su iya kashe wannan takadarin jarumi ba, kuma in dai aka ci gaba da wannan yaƙi sai ya ƙarar da su gaba ɗayansu, sai suka cika wandunansu da iska, suka bar ragowar nakasassun a wajen. Nan take fadar ta yi tsit tamkar babu wani mahaluki mai numfashi a cikinta, kuma sai aka fara kallon kallo tsakanin baƙon jarumin da su Yarima Lubainu. Shi kuwa ɗan wada da Ziyan ya fito daga inda yake ɓoye ya tsaya a bayan baƙon jarumin yana murmushi gami da karkaɗa ƙurar jikinsa sakamakon ƙurar da ta baibaye masa jiki, saboda a lokacin da baƙon jarumin yake yaƙi da waɗannan Samudawan dakarun sun ragargaje duk wani abu mai amfani da ke cikin fadar, an tashi ƙura mai yawa. Bayan an yi kallon kallo tsakanin baƙon jarumin da su Sarauniya Akisatul Sawara, sai Sarauniya Akisatul Sawara ta tako ƙafafuwanta ta matso kusa da baƙon jarumin, ta dube shi ta ce, "Wane ne kai, kuma menene dalilin da ya sa ka ceci rayuwarmu?" Ko da jin wannan tambaya, sai baƙon jarumin ya dubi da Ziyan, shi kuma sai ya dubi Sarauniya Akisatul Sawara, ya rusuna a gare ta cikin alamun girmamawa ya ce, "Ya ku waɗannan jarumai guda uku. Ku yi sani cewa shugabana baya magana ba don ya kasance kurma ba, kuma ya rufe fuskarsa ba don ba shi da kyau ba, saboda wani babban sirri ne yasa yake aikata hakan. Da fatan ba za ku damu ba, ku yi sani cewa mu baƙi ne daga wata nahiya daban, kuma mun zo nan nahiyar ne domin mu gabatar muku da addini wanda ake kira addinin Musulunci. Addinin Musulunci shine addinin gaskiya, don haka duk wani addini da kuke yi walau na bautar gumaka ko rana ko wata ko aljanu duk ɓata ne. Tsafi shi ma shirka ne babba, saboda haka muna kira a gare ku da ku tuba ku bar waɗannan addinai naku, ku karɓi namu. Ba komai ne ya sa shugabana ya ceci rayuwarku ba face saboda ya fahimci cewa wannan boka da kuke yaƙi da shi azzalumi ne kuma mushriki. Shin yanzu za ku karɓi wannan addini namu ne ko kuwa za ku bijire masa?" Ko da jin wannan batu, sai Sarauniya Akisatul Sawara da Yarima Lubaini da Sarki Darmanu suka dubi junansu suka yi shiru, aka rasa wanda zai ce ƙala. Daga can sai Sarauniya Akisatul Sawara ta yi gyaran murya, sannan ta dubi ɗan wada da Ziyan ta ce, "Ya kai wannan guntun mutum." Ko da jin haka sai da Ziyan ya turɓana fuskarsa kuma ya tari numfashin Sarauniya Akisatul Sawara ya ce, "Ke yarinya, kada ki ci min fuska ko ki yi min rashin kunya. Ki sani cewa na haifi kamar ki, don haka bai kamata ki kira ni da ɗan guntu ba." Ko da jin haka sai Sarauniya Akisatul Sawara ta risina cikin biyayya ta ce, "Ka gafarce ni, amma ban san sunan da ya kamata na kira ka da shi ba ne." Ɗan wada da Ziyan ya ce, "Suna na yanka shi ne da Ziyan, amma ana kirana da Abul Yasrin." Sarauniya Akisatul Sawara ta ce, "Daga yau na yi alƙawarin zan rinƙa kiranka da Abul Yasrin don girmamawa. Ka gaya wa mai gidanka cewa muna buƙatar cikakkiyar hujja wacce za ta sa mu gamsu da cewa lalle wannan addini da kuka zo da shi shine addinin gaskiya. Baya ga haka kuma muna buƙatar mu yi nazari da shawara domin mu sanar da kai abin da muke ganin zai sa mu samu natsuwa da yarda akan wannan sabon addini naku.
Ko da jin wannan batu, sai baƙon jarumin ya dubi Daziyan ya yi masa zance da hannu. Daziyan ya dubi Sarauniya Hakisatul Sawwara ya ce, "Mai gidana ya ce ya ji bayananku, kuma ya aminta da duk uzurin da kuka zo da shi, amma kuma yana son ya sa abu guda biyu a tare da ku. Abu na farko da yake son sani shine, shin me ya kawo ku nan gidan har yaƙi ya farke tsakaninku da wannan boka? Abu na biyu kuma shine, yana son ya san iya tsawon lokacin da za ku yanke shawara da kuma abin da kuke son ya yi muku wanda zai sa ku gamsu cewa addininsa shine addinin gaskiya. Ya ce na gargaɗe ku akan cewa ku tabbatar da cewa duk abin da za ku faɗa masa ku faɗi iyakar gaskiya, in ba haka ba kuwa ba zai sake taimakon ku ba, kuma za ku iya zama abokan gaba a gare shi. Kuma ya ce a sanar da ku cewa har yanzu fa ba ku tsira daga sharrin wannan boka ba, domin ba mutuwa ya yi ba, guduwa ya yi, babu mamaki yana nan a laɓe wani wurin yana fakon ku. Ko da Daziyan ya zo nan a zancensa, sai hankalin Yarima Lubainu, Sarauniya Akisatul Sawwara da Sarki Darmani ya ɗugunzuma ainun, suka yi tsuru-tsuru suna kallon junansu, suka kasa cewa uffam. Kawai sai Sarauniya Akisatul Sawwara ta ja su zuwa can gefe ɗaya, inda su baƙon jarumin ba su ji abin da za su tattauna ba. Cikin natsuwa Sarauniya Akisatul Sawwara ta dubi Sarki Darmanu da Yarima Lubaini ta ce, "Me kuke ganin ya kamata mu ce da wannan hatsabibin baƙon jarumi? Kowannenmu ya ga irin tsantsar jarumtakarsa ta ban al'ajabi. Tabbas idan muka yi kuskuren yi masa ƙarya ko yaudara za mu iya yin nadama." Ko da jin wannan batu, sai Yarima Lubaini ya numfasa ya ce, "Ai dama tun kafin na baro gida na ɗauki alƙawarin cewa ba zan yi ƙarya ba, kuma ba zan ci amana ba, sannan zan zamo mai cika alƙawari. Saboda haka idan kun amince zan wakilce ku na je na yi wa wannan baƙon jarumin bayanin komai bisa gaskiyar al'amarin." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.